To bari mu fara da saƙon Makama Jiniya da ya ce ina ɗaya daga cikin masu hankalin cikin jam'iyyar APC wanda muke bin jawabin nasa da faɗin insha Allah. Jibril Lawan kuwa cewa yayi, wannan ai ya daina ba mutane haushi, tsohon slogan ne, ba zai yi amfani ba 2023. Su rasa abin da za su faɗa mutane yanzu. Nura Ali kuwa cewa yayi, ni a fahimta ta nufinsa za su dage su yi aiki tukuru wajen neman nasara. Jilana Abdulaziz kuwa cewa yayi, in Allah ya yarda sai kun sha ƙasa, 15 rana kun faɗi insha Allah. Kano sai masu daraja, New Nigeria is possible. Sakon Injiniya Umaisa ko cewa yake, ra'ayina shine ina son mutum mai kuri amma idan kurin yana kai masa, amma na fi son mutum mai kankan da kai domin ya fi kusanci da kamala. Confidence ɗin Abdullahi Abbas yana burge ni musamman saboda 'yan Kwankwasiya yake nuna wa yatsa. Sakon Maryam Sadiq ko cewa yake, alawadaran naka ya lalace, Allah ya shirya ya raba mana tsiya duniya da lahira. Muhammad Abdullahi Alhaji kuwa cewa yayi, wallahi ya kiyayi kansa kada ya faɗa hurumin Ubangiji. Adnan Sullabawa mun jibir kuwa cewa yayi, matasa fa yanzu ba irin na da bane, sun riga sun waye. Bangaren siyasa ko rikici a wajen zaɓe ya zama tsohon yayi domin kowane gauta jani. Yusuf Abdullahi kuwa cewa yayi, muna fatan Allah ya nuna masa iyakarsa. Musa Ali Muhammad shi ma cewa yayi, gaskiya bai kyauta ba, duba da shi dattijo ne, amma kalmar nan bai kamata ana jin ta bakinsa ba, saboda Allah shi ke ba da mulki ba murɗiya ba. Khalifa Awal Idris cewa yayi, Allah ya nuna masa ikonsa tunda ya fi ƙarfin kowa yadda yake nufi. Fatima Hashim a nata saƙon cewa ta yi, ba fa za a maimaita abin da ya faru a baya ba, insha Allah, an gama da wannan babin, yanzu talaka ya san ciwon kansa. Shamsuddin Suleiman cewa yayi, Allah ya haɗa su da ita don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nura Tukur kuwa cewa yayi, tsiya sai dai ta ƙare a kansa domin ban ga inda tsiya ta taɓa ba da abin arziki ba. Yusuf Bayar kuwa cewa yayi, matasa ne a siyasar 2023. Allah ya kai mu za mu nuna masa cewa Kwankwaso runduna ne. Saminu Bala Muhammad kuwa cewa yayi, rashin sanin ya kamata ya sa yake irin waɗannan izgilanci, don wannan izgili ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa, don Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Yahaya Ƙili kuwa cewa yayi, Allah ne yake bayarwa, kaga shi da Allah kenan. Ibrahim M. Hashim a nasa saƙon kuwa cewa yayi, wai wannan mutumin a rasa wanda zai maka sha kotu? Wannan ai kalaman tunzura jama'a ne. Comrade Abba Zamzama Abubakar kuwa cewa yayi, ni a ra'ayina na game da wannan shine, bai dace kalamai munana irin waɗannan su ci gaba da fita daga bakin shugaba ba, kuma matuƙar shugaba ya san me yake yi kuma dan al'umma yake yin abu, to yana da kyau kullum aji yana faɗin alheri. To bari mu karkare da saƙon Saba Umar da yake cewa ba mamaki idan irin waɗannan mutanen suka yi irin waɗannan maganganu marasa lissafi, saboda in ba manta ba suna da shaida ta masu taɓin hankali, kuma insha Allah sai mun yi maganinsu da makaman ƙare dangi, wato katin zaɓe.